To tabɗi jam, za a iya cewa Kilishi ta fusata kuma ta yi magana da kakkausan murya. Kilishi ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood kuma jarumar series ɗin nan mai dogon zango. Kamar yadda al'umma da dama sun santa a cikin wannan fim ɗin mai suna Labarina, kuma tana taka rawa a cikin wannan fim ɗin. Wanda a wasu lokutan da dama wasu ma suna kallon fim ɗin ne saboda Kilishi. To ta yi zazzafan magana akan mutuwar ɗaya daga cikin jaruman da suke gabata a cikin wannan fim ɗin. Ma'ana dai Fulani. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata. Allah kuma ya sa aljanna hutu ce a gare ta. Allah ya yafe mata da dukkan sauran al'umma musulmi. Kilishi dai ta ga irin rubuce-rubuce da ake yi akan mutuwar tata. Ma'ana mutuwar Fulani. Har Kilishin dai ta kai ga yin magana, wanda kuma ta ce ba ma ita da ta rasu ba. Mu kanmu da muke taka rawa a cikin wannan fim ɗin mai suna Labarina da sauran jarumai, ba mu da buri guda ɗaya, wanda ya mutu, wanda ko kuma ya kasance mu mutu a ɗakin mazajen aurenmu. Wasu maganganu aka yi wanda Kilishin bai mata daɗi ba, wanda kuma kowaye ma ba zai ji daɗin irin waɗannan maganganun ba, duk da dai an saba yin irin waɗannan maganganun akan jaruman masana'antar Kannywood. Wasu mutanen ba sa iya gane cewa mutuwa za ta iya riskar kowa a kowane yanayi, amma idan mutum ya mutu, kowace kalma ce ta zo bakin mutum, hakan yake an tayo ta a gare shi, ko da daɗi ko ba daɗi. To Kilishi dai ta yi wannan magana cewa burinmu mu mutu a ɗakunan mazajenmu na aure, wanda kuma muna fatan alkhairi a garin duk wanda yake da fatan haka a cikin masana'antar Kannywood, alkhairi yake fata a kansa. To Allah ya sa ya kasance a hakan. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, kuma Allah ya gafarta mata, kuma Allah ya huci zuciyar Kilishi. Ba a dai kyauta ba.